Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna tare da ku a cikin jerin muhadarori ko kuma ce darussan da muke yi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda har yanzu dai kar a manta maudu'inmu shine al-isti'aza, kuma wannan shine darasinmu na huɗu. Jiya mun yi sharhi dalla-dalla akan ayoyin Suratul Falaq, amma yau insha Allahu ta'ala za mu yi sharhin ayoyin Suratul Nas. Wannan sura da ita da Suratul Falaq dukkansu sun sauka tare bisa ga zancen mafiya malaman tafsiri. A kuma kamar yadda muka faɗa dama, ita Suratul Falaq ɗin jiya ta sauka a Makka ne, kaga kenan ma'ana Suratul Nas ma ta sauka a Makka ne. Kuma sannan ma sautin bugun ita ma wannan surar yana tabbatar da haka, yana ƙara ƙarfafa abin da muka tafi a kai. Abin da wannan suran take kunshe da shi, kamar tana so ne ta ce lalle ɗan adam a koda yaushe yana tattare da fuskantar wasuwasin shaiɗani, kuma shaiɗan ɗin ma ko da a ce na ɗan adam ne ko kuma shaiɗan ne na jinnu. Kamar yadda muka sani ana cewa akwai shayatinul insu wal jin, shaiɗanun al'insu wal jin. To ko da yaushe suna yin ƙoƙari don saboda su samu su zarce su shiga su samu daman wasuwasi da girgiza zuciyarsa da ruhinsa. Duk yanda mutum ya kai ga muƙami wajen ilimi, duk yanda ya kai ga muƙami, mutum ya kai ga muƙami wajen harkar zamantakewa da shugabanci, lalle ba zai kuɓuta daga wannan wasuwasin shaiɗanin ba. Musamman ma wannan ayar ta zo tana umartan ma'aiki ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan ya zama shine babban abun koyi. Tana nuna cewa yana neman tsari daga sharrin masu wasuwasi. To yaya kake gani game da mu waɗanda mu ba komai ba? Kuma har yanzu wannan abin da wannan surar ta kunsa yana kama da abin da Suratul Falaq ta kunsa. Dukkansu suna kewayo ne game da neman tsari da Allah daga sharrurrukan abubuwan da suke damun ɗan adam. Sai dai wannan ita Suratul Falaq ɗin ta jiya da muka karanta ta ɗan yi magana ne game da nau'i nau'i na sharri daban-daban. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffathati fil uqad. Haka ta wato ta rarraba abubuwan da aka nemi tsari da su. To amma ita kuma wannan ta rakkaza ne akan sharrin wasuwasin shaidani. Sababin nuzul ɗin wannan ayar kuwa shine wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu matsala na rashin lafiya mai tsanani. Fatahu Jibra'il wa Mika'il, sai mala'ika Jibril da Mika'il suka zo masa. Faqada Jibra'il inda ra'sihi, sai mala'ika Jibril ya zauna ta ɓangaren kanshi, wa Mika'il inda rijlaihi, Mika'il kuwa sai ya zauna ta ɓangaren kafafuwansa. Fa'awwadahu Jibra'il bil falaq, sai mala'ika Jibra'il ya masa ta'awiza da Suratul Falaq, wa Mika'il bi suratin Nas, Mika'il kuwa sai yi wa ma'aiki ta'awiza da suratul Nas. Wannan ya zo a cikin tafsirin Majma'ul Bayan, juz'i na 1. Bari mu yi sharhi ko kuma mu tarjaman waɗannan ayoyin dalla-dalla. Allah madaukakin sarki yana cewa kul, ka ce musu ya Rasulallah, a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsari da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautar mutane, ina neman tsari da shi akan ya tsare ni min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai waswasi a ɓoye, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake waswasi a kirazan mutane, Min aljinnati wan nas, daga aljan da kuma mutane. Bari yanzu mu sharhin ayoyin dalla-dalla. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Waɗannan ayoyin ukun farkon suna bayani ne akan siffofin Allah Ta'ala guda ukun nan da aka sani a wajen malaman tauhidi, wanda su ne as-sifat ar-rububiyya da as-sifat al-malikiyya da as-sifat al-uluhiyya. Kamar ta farkon tana ce maka bi rabbin nas, ishara ne zuwa ga siffar rububiyya ta Allah Ta'ala, malikin nas ishara ne zuwa ga siffar al-malikiyya, a ilahin nas nuni ne zuwa ga siffa ta uluhiyya. Abinda waɗannan ayoyin suke so su ce, ya zama tilas ga mai neman tsari da Allah akan ya haɗa neman tsarinsa da Allah Ta'ala ta hanyar itirafi da rububiyar Allah. Itirafi da rububiyar Allah ko yana nufin ka ɗauke shi shine mai jujjuya lamuranka, mai tafiyar da kai, a taƙaice dai ka kasance a ƙarƙashin kulawarsa. Wannan kuwa malikin na tana nuni ga dukkanin mai neman tsari na haƙiƙa da Allah Ta'ala ya zama tilas a gare shi ya ƙanƙantar da kansa, ya shiga cikin mulkin Allah Ta'ala, ya kaɗaita shi abin da ya shafi mulukiya, ko kuma in ce malikiya. Ita kuma ilahin nas kamar ishara ce zuwa ga dukkanin mai neman tsari na haƙiƙa, in ya zo neman tsari da Allah Ta'ala ya haɗa neman tsarin san da cikakken biyayya da kuma wato ƙasƙantar da kai a ƙarshen umarnin Allah Ta'ala. Duk abin da Allah Ta'ala ya umarce ka, to ka ƙanƙantar da kai ka aikata wannan al'amari. Wannan shine haƙiƙanin neman tsari da Allah da kuma fuskanta zuwa gare shi. Waɗannan siffofi ukun idan ka haɗa su za su zama ta farko da a'udhu bi rabbin nas. Rabbin nas tabbatuwa ce ta haƙiƙa game da nuna darussa na tarbiyya muhimmai, sannan kuma suna zama hanyoyi uku na kariyar kai da kuma hanyoyi uku na neman tsari daga shaiɗan. Sai min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ka ce musu, ko kuma ka ce ya Rasulallah kana neman tsari daga sharrin mai waswasi a ɓoye. Kalimatul waswas ɗin nan da muka yi sharhin tun a darasi na farko, asalinta ƙari ga abin da muka faɗa. Ar-Ragib al-Asfihani yana faɗa a cikin mufradat ɗinsa, yana cewa abin da ake nufi da alwaswas asalinsa shine sautu istikaki hilyatin bi hilya, wato kenan sautin haɗuwar kayan ado da kayan ado, misali kaman awarwaron da mata suke ɗaurawa idan suna tafiya, za ga yana ɗan bubbugawa, yana ɗan ƙara, amma ƙarar ba ta yadda zai damu kunnenka sosai ba. Thumma utlika ala sautin khafit, sannan sai ake amfani da wannan waswasin a dukkanin wani sautin da yake ƙasa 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 sosai, wanda shi ma ba a jin shi sosai. Thumma, sannan sai daga baya yau da gobe, utlika ala kulli ma yakhturu fil qalbi min afkar, sai ake amfani da shi akan duk wani abin da yake ɗarsawa a zuciyar ɗan adam na daga tintintini wa tasawurat sayyi'a da kuma waɗansu suranta waɗansu abubuwa munana. Wannan tasawurat sayyi'a ɗin an ambace ta da waswas ko waswasi ne li'annaha tashba as-saut alladhi yuwashwishu fil adhan, saboda suna kama da sautin da yake kawo tashwish a kunnuwa, kaji kamar wani ƙwaro ne ko kuma wani abu ne zo wucewa ta kunnenka, sai aka itlaki ake amfani da shi a matsayin waswasi. Amma shi alwaswas ɗin daga waswasa yuwaswisu waswasan ya zo ne a nan wajen a surar da muke ciki ta Suratun Nas, ya zo ne a matsayin ismul fa'il wanda yana nufin a bi ma'ana almuwaswisu, mai sa waswasi. Kenan ina neman tsari daga sharrin min sharril waswasil khannas, daga sharrin mai sa waswasi a ɓoye. Shi kuwa alkhannas siga ce ta mubalaga, Ala wazni fa'al, wanda minal khunus ne, shi ko yana nufin laɓewa da tsayawa ta baya-baya ta yanda wanda yake gabanka bai ma san kana laɓe kana bin shi ta baya-baya ba. Ma'anarsa shine ina neman tsari daga sharrin mai sa wasuwasi, a'udhu billahi min sharril muwaswisu, daga sharrin mai sa wasuwasi wanne zi as-sifati shaytaniya, wanda yake da siffa ta shaiɗan. Menene siffar shaiɗan ɗin? Shine ko da yaushe yana baya-baya, yana laɓewa idan ya ji ambatan Allah ta'ala. Sai minal jinnati wan nas, wanda jumla ta minal jinnati wan nas ɗin nan kamar faɗakarwa ne akan cewan wannan waswasi a ɓoyen bai taƙaita ba akan waɗansu jama'a ayyananniya ko wata ƙungiya a ayyane ko wani gungun mutane a ayyane, a'a, yana nan a jikin ɗan adam da ma aljanu da kowace jama'a wanda suke shiga ado iri-iri da kuma riga daban-daban. Saboda haka ya zama tilas ga musulmi ya yi taka tsantsan da irin wa'annan. Sawa'un wani lokaci sukan kasancewa muggan abokanai, wani lokaci kuma sukan kasancewa marubuta ko masu huɗuba wanda suke yaɗa propaganda na ƙarya da kawo ruɗani wa al'umma ta hanyar rubuce-rubucensu ko ta hanyar huɗubobinsu domin kawo ɓarna cikin al'umma. Wani lokaci kuma wannan sharrin waswasil khannas ɗin yakan zama makarantu masu lalata tarbiyyan yara da ɓata kwakwalensu. Wani lokaci kuma sharrul waswasil khannas ɗin nan yakan iya kasancewa kafafen watsa labarai na ƙarya masu yaɗa labaran da suke ba su da tabbas. Muna da mulahazat bayan wannan sharhin mufassal ɗin. Na farko ma tukunna, limada nasta'izu billah, me yasa muke neman tsari da Allah ta'ala? Ka sani cewa ko da yaushe ɗan adam yana cikin fuskantar hatsari da kuma sharri da waswasi na shaiɗan a kowane lokaci. Duk da yake Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aminta daga irin wannan waswasin, amma ayar dai tana umartansa akan ya nemi tsari daga sharrin shaiɗan mai waswasi. To ya kake ganin mu ɗaiɗaiku waɗanda ba mu kai komai ba? To kaga kenan mu muka fi buƙatuwa fiye da kowa akan ko da yaushe mu kasance masu neman tsari daga sharrin waswasi, masu neman tsari da Allah daga sharrin shi wannan shaiɗan mai waswasi da kuma wanda suka yi kama da shi. Mulahaza ta biyu kuma shine, me yasa aka maimaita annas annas, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Idan ka kula zaka ga an maimaita annas annas. Wannan malaman balaga suna ce masa al-itnab ala tariq at-takrar, wato yawaita magana, lafazin yafi ma'anar auki amma ta hanyar maimaici, kamar yadda Alkur'ani yakan yin haka a surori daban-daban, a ayoyi daban-daban. Akwai a cikin Suratul Rahman, Allah ta'ala ya maimaita fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban so da dama. A cikin Suratul Mursalat Allah ta'ala ya maimaita wailun yawma idhil lil mukazzibin so da dama. To haka a nan ma wannan kalmar ta annas annas din Allah ta'ala ya maimaita so da dama, wanda ra'ayin waɗansu malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce wannan maimaicin ya zo ne domin sake ƙarfafa ma'anar da ake so a isar. Wansu kuma suka ce a'a, wannan ayoyi ukun sun zo ne domin ƙara ƙarfafa wannan siffofin Allah ta'ala ukun nan da aka ambata tare da su, shine siffofin uluhiyya da siffofin malikiya da kuma siffofin rububiyya. A bi rabbin nas, rabbin nas kaga siffa ta rububiyya, malikin nas kaga siffa ta malikiya, ilahin nas kaga siffa ta uluhiyya. Amma kuma sauran ayoyi ukun wanda ƙarshen su ya zama annas annas, wato kenan min sharril waswasil khannas Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Su kuma maimaita nas nas ne saboda duk ma'anar guda uku suke kewaye akan waɗannan, ma'ana ce ɗaya take kewaye akan waɗannan ayoyi uku. Amma al-istintaj bayan gama wannan sharhi na gaba ɗayan shine wannan ayoyin da muka karanta tun daga aya ta farko, mahallin bahasinmu ta maudu'inmu na isti'aza, har zuwa wannan ta ƙarshe, za mu ga kamar suna iyakance wato hatsari, ko kuma in ce area ta hatsari akan abubuwa guda huɗu. Area ta farko mai hatsari wanda ake buƙatar ɗan adam ya nemi tsari daga wannan ita ariyar, ya gudu ya zo ya nemi mafaka da Allah ta'ala, shine jahilci da jahilai. Ka gani ariyar da jahilai suke wajen bagun zama ba ne. Kai sauri duk yanda kake da duk abin da ka mallaka, kai iya ƙoƙarinka ka guje wa wannan ariyar, ka taho zuwa ga ariyar da za ta sa ka cikin ilimi da wayewa. Annabi Musa alaihi salam yana cewa a'udhu billahi an akuna minal menene minal jahilin. Na nemi tsari, ina neman tsari da Allah akan na kasance daga cikin jahilai. Area ta biyu ko mai hatsari wanda ayoyinmu na bahasinmu na maudu'inmu na isti'aza suke neman mu nemi tsari daga wannan ariyar shine fadawa cikin fitina, ta yanda za mu gana na Maryam alaihi salam ta kasance cikin fitinar bayyanan wannan saurayi kyakkyawan. Saboda haka sai ta yi sauri ta ce masa menene? Inni a'udhu birrahmani minka, ni ina neman tsari da Allah daga gare ka dan kan na afka cikin fitina, ka bar gunnan in kunta taqiya, in har ka kasance mai tsoron Allah. Sannan area ta uku a cikin ayoyi mahallin bahasinmu da muka kawo shine hatsari ne ka tsinci kanka a cikin area da ko da yaushe ruɗin shaidani yake shawagi, hamazati shayatin, ta inda Allah ta'ala yake neman manzansa akan cewa ya ce a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ya Allah, ina neman tsari da kai daga ruɗin shaidani, kuma sannan ina neman tsari da kai daga wato wa'annan shaidanun kasu zo su yi shawagi a gefena. Sannan area mai hatsari ta huɗu wacce Allah ta'ala yake neman mu nemi tsari da Allah daga gare ta shine duk wani sharri, kowane irin sharri ne, sawa'un sharrin nan zai iya kasancewa mai nufinka da mummunan niyya ta hanyar amfani da tsubbace-tsubbace ko tsafi. Sawa'un sharrin nan zai iya kasancewa ɗan adam ne a zahiri zai bayyana maka, ko dabba, ko cikin dare, ko da rana, ko jeji, ko cikin gari. Wani lokaci kuma sharrin zai iya kasancewa cututtuka da rashin lafiya da annoba da damuwa. Wani lokacin kuma sharrin zai iya zama talauci, wani lokaci sharrin zai iya zama girgizan ƙasa, wani lokaci sharrin zai iya zama fari. Duk dai wani abu mai siffa ta sharri area ce mai hatsari. Saboda haka kai sauri ka nemi tsari da Allah daga wannan ariyar, ka zo zuwa ga Allah ta'ala, ka samu area amintacciya ka fake, ka ce me? Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan su ne istintajat ɗinmu, kuma shine bahasinmu na ƙarshe a cikin maudu'inmu na isti'aza insha Allahu ta'ala. Amma lafuzza da kalmomi da aura da hirzozin da ya kamata a nemi wannan tsarin da su, za a iya komawa zuwa ga littattafan addu'a kamar irin su Mafatih, irin su Addu'a wa Ziyarat na al'imam Muhammad Ashirazi. Maudu'inmu na gaba zai kasance akan fitina. Za mu zaɓi maudu'i na alfitna, mu shiga cikin Alkur'ani mai girma, mu zakulo ayoyin da suke alaƙa da ita wannan fitinar, sai mu bujiro da wannan ayoyin, sai mu haɗa su, mu yi linkin da su da ayoyinmu, mu sharhi kuma mu istintaj. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.